A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala habibi Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. ‘Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan kana ƙin waɗansu mutane kada ya sa kuma ka ƙi musu adalci. Ku yi adalci, shine mafi kusa da tsoron Allah. Akwai wani bidiyo da yake yawo a social media, TikTok, WhatsApp, Facebook, wanda Malam Aminu Daurawa ya yi bayani a kan gudun duniya. Duk wanda ya saurari wannan bayani, Malam Aminu Daurawa ba ya yi ne don ya ci mutuncin mata ko halittar da ke jikin mata ba. A'a, ya yi ne yana nuna ma mutane duniya ba komai ba ce. Ad-duniya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walahu wa aliman aw muta'alliman. Annabi ya ce duniya tsinanniya ce, abin da ke cikin duniya ma tsinanne ne, sai dai zikirin Allah da abin da ya kama da zikirin Allah, sai malami, sai mai koyon karatu. To amma sharri irin na mutanen midiya, za ka iya yin magana a cire maka inda alkhairin yake, sai a saki inda kai zai iya zama kaman kuskure ko sharri. To haƙiƙanin gaskiya, ya ku mata, Malam Aminu Daurawa bai wulaƙanta ku ba, bai kuma ci mutuncin ku ba. A hasali malamai su suka fi kowa gaya wa duniya muhimmanci na mata. Allah ya girmama ku kuma malamai suna girmama ku. Har kullum muna magana akan cewa Allah ya girmama ku, saboda girmama ku ne ma Allah ya yi sura guda ɗungurungun ya sa mata Suratun Nisa, sura ta mata. Allah bai taɓa wulaƙanta mata ba, sannan malamai ba su taɓa wulaƙanta mata ba. Allah ya ma malamai shaida da adalci. Ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Allah ya ce ma'abota ilimi, malamai kenan, su ne masu tsayuwa da adalci, sun fi kowa ainihin adalci. Allah ya girmama ku mata, sannan malamai na girmama ku. Girman ku ne ma ya sa duk inda za a yi magana akan ibada ko bin Allah, in an ce maza sai an ce mata. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujan wal hafizati waz zakirina Allah kasiran waz zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Saboda haka ya ku mata, ku fahimci wannan bidiyo da Malam Aminu Daurawa ya yi. In kun karance, in kun duba bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, za ku gane ba ya yi don wulaƙanta mata ba ne. Allah ya girmama mata sosai, Allah ya karrama mata sosai, Allah ya azzama mata sosai. A cikin mata akwai waliyan Allah irin Sayyidatuna Maryama, a cikin mata akwai waliyan Allah irin su Sayyida Hannatu, mamar Imrana, matar Imrana. A cikin mata akwai waliyan Allah irin su Asiya, matar Fir'auna, wanda Allah ke gaya mana wa daraba Allahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini faqanatahuma falan yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila udkhula an-nara ma'a ad-dakilin. Wa daraba Allahu masalan lil ladzina amanu imra'ata fir'auna iz qala rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min al-qawmi zalimin. Saboda haka Allah ya girmama ku mata, babu inda malamai suka wulaƙanta ku. Kiyayya kar ta sa kuma ka ƙi yin adalci. A bisa wannan bidiyo da mu muka kalla, matsayin mu na Tijjanawa ‘yan faila Shehu Ibrahim ba zai sa kuma mu yi shiru ba mu ma ainihin Malam Aminu Daurawa adalci kuma mu faɗakar da al'umma ba. Domin duk wanda ya zagi malami to ya zagi manzon Allah. Domin manzon Allah ya ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa. Duk wanda ya wulaƙanta malami ya wulakantar da manzon Allah. Ko da malam ya yi kuskure, to nasiha za a mai. Kullu bani adama khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabuna. Dukkan ɗan adam masu kuskure ne, mafi alkhairin masu kuskure masu tuba. Ba a ce malami ba zai kuskure ba, amma ba a fito fili ana wulaƙanta shi ba. Wallahi duk wanda ya wulaƙanta malami zai yi mummunan, yuksha alaihi su'ul katima. Ana ji masa tsoron mummunan cikawa. Saboda haka wannan nasiha daga gare ni kenan, Muhammad Al-Mujtaba Abdullahi mai ɓaro ta Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.